Bari dai ku ji, da ambatan Allah zukata suke nutsuwa. Saboda haka kafirai, Allah ya ce za mu jefa tsoro a cikin zukatansu saboda abin da suke shirka ga Allah.
ما لم ينزل به سلطانا.
Abin da Allah bai saukar da hujja ba akan binsa, kamar su bahira, kamar sa'iba, kamar wasila, kamar hamin, ko gumaka da suke da suna daban-daban. To ba hujja, Allah bai saukar da hujja a cikin bin su ba.
ومأواهم النار.
Kuma bayan tsoro ɗin, wuta ce makomarsu. Annaru ma'awahum, wuta ita ce makomarsu.
وبئس مثوى الظالمين.
Tir da makomar azzalimai, kafirai kenan.
ولقد صدقكم الله وعده.
Ya muminai, tunda magana ake a yaƙin Uhudu, Annabi Muhammadu muke kalla kawai, in ji Allah. In kuka bi shi shikenan, wa in tu'i'uhu tahtadu. Wani gurin kaji Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fali hadharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alimun. A hirɗin waɗanda za su saba umarnin Annabi, a hirɗin su gagarumar fitina ko gagarumar azaba ta inda ba su sani ba za ta same su. To kuma abin har yau haka yake, har gobe aka ce ga hanyar Annabi, ka ce kai ga wata hanya can taka ta daban, to za ka samu matsala. Sahabbai masoya Annabi ne, da su aka tafi yaƙin Uhudu. Annabi ne ya ce ku zauna a nan, ko ma ya aka ku zauna a nan ne na je ku. To sai suka yi wa ajiyar tawili bayan an samu nasara a farko, suka sako ɗiban ganima. Take Allah ya ce a ai ba a saba Annabi na a samu nasara. Sabilu salamin fiktifa isra'ihi huwa babu lil maula wa laysa siwahu, inji Shehu Ibrahim. Hanyar zaman lafiya dai bin Annabi kur, bin tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya juya alƙalma, sai ya juya alƙalma, sai gashi sahabbai aka dinga sa su kai ta shahada. Bara su aka ba nasara a Badar, walaqad nasarakum Allahu bi Badar. To sun samu nasarori a Badar, sun samu ganima a Badar, gashi an zo Uhudu, amma Annabi ne ya ce a tsaya a inda za a tsaya. Shi ko inda Annabi ya ce ka tsaya, in ka sauka to ka samu matsala. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ai da Allah ya ce zai ba ku nasara a Uhudu, ai ba wai saba alƙawari ba, a'a, Allah ba saba alƙawari a ƙwarai da gaske. Wala qad sadaqakumullahu wa'adahu, ai Allah ya gaskata muku alƙawarinsa, nasara kam kun ganta a Uhudu.
إذ تحسونهم بإذنه.
A yayin da kuke juya kafiran, kuka dinga bagarar da su, kuna ragargazar su da ƙarfin Allah da izinin Allah. Ƙwarai da gaske, a Uhudun ma haka aka yi. Yanda aka yi a Badar nasarar nan, haka abin ya faru a farkon Uhudu. Saboda a lokacin ba a saba Annabi Muhammadu umarnin ba. Wannan fa wa'azi ne aka tauna tsakuwa saboda aya ta ji tsoro. Daga manzan Allah, mu a cikin al'ummar manzan Allah, daga Annabi sai sahabbansa, sai sahabbansa. To saboda haka Allah bai saba alƙawari ba. Kuna juya kafiran, kuna ragargazar su da izinin Allah da ƙarfinsa.
حتى إذا فشلتم.
Har sai da kuka samu rabuwar kai. To nan karatu ne, ko a fagen yaƙi ko ba a fagen yaƙi ba, matuƙar musulmai kansu ya rabu, wannan yana zagin wannan, wannan yana kafirta wannan, wannan yana shirkantar da wannan, wannan yana bid'antar da wannan, wannan yana zuba wannan a wuta, to magana su samu ƙarfin a ji tsoron su bata taso ba, sam bata taso ba. Kafirai za su raina ku, sai su raina ku, sun san da sun rabu da wancan firka za ta da ba da ƙarfi a caccake wancan firka. Da a ƙwarai da gaske, ƙarfin wallahu. Yanzu misali abin da ya faru a Zaria 2015 da aka ragargaji 'yan Shi'a, ai da yawa wasu daga cikin firak daɗi suke ji, aka ragargaje su. To da kuma aka zo wani maulidi a Tudun Biri, aka je 'yan maulidi suna maulidi, aka zo aka zabo bama bamai, su kuma su ma nan wasu firkar daɗi suke ji. Haka idan aka zo filin Idi a Jos, sanda wasu firka suna yin sallar Idi, aka yi ragarga da su, aka kakkashe wasu, duk ba masu la ilaha illallah ne. To wasu firƙoƙin kuma daɗi suke ji. To ga min inda ba za a ragargaza musulmi shine abin da Allah ya hada da fashiltum. Wannan fashiltum din ba wai a iya bane, a gaba ɗayan rayuwar ku. To shi duk inda jama'a ta taru, ta ƙoƙari ta samu haɗin kai. Duk inda jama'a ta taru, ta ƙoƙari ta samu mulmulewa. Duk mutanen da suka samu haɗin kai, To za su ci nasara. Amma in dai ba haɗin kai, wallahi magana nasara sai dai ka ji labari. Hatta iza fashiltum, har sai da kuka samu saɓani, wasu suka ce annabi fa ya ce kar mu sauko, wasu suka ce a ai ma'ana ce ku sauko ku ɗebi ganima gata. To tunda kun samu rabuwar kai, hatta iza fashiltum, har sai da kuka samu fashiltu, fashalu shine fashalu, rabuwar kai, farak kenan, tafarik shine fashal. Allah ya raba mu da rabuwar kai.
Amin.
Wata naza'atum, kuka ja in ja, kowa ya nuna ga fatawarsa. Duk lokacin da mutane kowa yake ganin ra'ayinsa ne iya ra'ayi, na wani ba ra'ayi ba ne, kowa bai iya. Duk lokacin da Iblis ya zuga ka zo ka kai cewa ba wanda ya iya sai kai, to ka halaka. Inda Allah zai ci da maza Allah a shawara. Wata naza'atum, kuka ja in ja fil amri, a cikin al'amarin bin annabin, al'amarin annabin.
وعصيتم من بعد ما أراكم.
Kuka saba wa umarnin annabi bayan an nuna muku da abin da kuke so, abin da kuke so nasara da ganimar, to gata a farko. To da kun sani dai ku tsaya inda annabin ya ce, amma dai haka ba Allah ya shirya tintini. So ake a nuna mana wa'azi. Allah ya ba mu bin manzan Allah. Wadi uka hazawi bin alin rasula, in ji Shehu alayhi salatu la salamu. Wadi uka hazawi bin alin rasula, Allah sa in bi annabi daular takalmi da takalmi, in annabi yayi in ya tsaya tsaya.
منكم من يريد الدنيا.
To da sabon ake ba balla sana kai na baya, kaga mutum a riga yana Allah Allah, annabi annabi. Da duniya ta haɗa ka ne zai gane ina Allah, ina annabi, ina kaza. To inda har Allah zai kalli zaɓe ya ce minkum man yuridu dunya, to ya wani kuma sai wani zai zo da sigar Allah ya riƙe kin sharbin ka iya ya bi ka iya jan sharbin. In kun annabi ne fi ka kira hali ga annaba, amma a ƙarƙashin ƙasa jira yake ka zo. Hanyoyin damfara a lamarin Allah ba su suka fi yawa ba. A fake da Allah a cuce ka, a fake da annabi a cuce ka, da abin da didin danganci nan sai ka kakkai mamaki, sai ka ce to ai wannan ba abin mamaki ba ne wallahi, tunda dai har za a je ga annabi a fili. Shi fa annabi a raye kaman ga ka ga rabbul izza ne, kamar ga ba ta ne fa annabi Allah ba ne. Yau dan kada wasu yanki gurin zai kaji abin da suke faɗa, saboda yaran wani lokaci akwai gwarawa, akwai gwarawa. Abinda nake nufi ga Allah hannu zaka da shi ce innal ladina yubayi'unaka, da wa kai hannu? Da annabi. To ga ka ga yaddar Allah a dan saka ya abun. Yawa, ga ka ga yaddar Allah, amma a cikin hakan tare ga annabi Allah ce minkum man yuridu dunya. Wallahi a cikin ku akwai waɗanda duniya suka tafi nema fagen Uhudu. La ilaha illallah. Daga nan ba
ومنكم من يريد الآخرة.
akwai kuma waɗanda suke neman lahira.
ثم صرفكم عنهم ليبتليكم.
Sannan Allah ya juya ku daga barinsu, ma'ana ya juya ku aka samu nasara kan ku, ba don kuma liyabtale ku, saboda Allah ya jarabe ku, saboda Allah ya jarabe ku. Har gudu kuka yi. Sahabbai fa ajewa suka yi, kowa yana ta ana kare. Duk yawan sahabban nan wajen 1000. Daman dai munafiki dan Salulu ya jawo baya, saboda an ƙi karɓar shawararsa, shi dole sai dai a ra'ayinsa. In ga mutum ya kafe dole sai dai ra'ayinsa, to akwai alamar munafunci a tare da shi. In ra'ayinka bai samu karɓuwa ba, ba shi da ƙarfi, ya haƙuri. Wala Allah in gaskiya kai nan gaba za a dawo kan nakan, sai a dawo kan nakan. Amma ka zo cikin jama'a ka ce kullum kai kaɗai ka iya, ko labari ne a cikin majalisa a can ba, in duk wanda ya bayar bai iya ba kai kaɗai, to wata rana makareci kake. Saboda haka ya dawo da baya. Sahabbai da suka bi annabi, Allah tabaraka wa ta'ala ce Allah haka ne liyaftale ku ne jarabe ku. Kun gudu, gaskiyar magana, gaskiya kun bar annabi a fagen yaƙi, kun gudu saboda saukowar ku ɗiban ganima. Khalid bin Walid a lokacin bai musulunta ba ya samu mafaka. Dama shi kullum abin da ake neman mayaki, yaƙin nan ba a fagen daga ba fa muke wani gaba ɗaya rayuwa yaƙi ce. Ka lura ina maƙiyinka ya samu nasara ne tukuna, ina ne ƙarfin maƙiyinka, ina ne lago. Ai ɗan dambe madaka ya sani, ɗan dambe ya san madaka inda zai duka ɗaya. To sai ka tsaya kai cak, ka kalli ina ce inda aka gafala. Gaba ɗaya rayuwa yau a haka yake, ko kasuwanci ne, wala Allah akwai abin da in ka shiga cikinsa yanzu zana sai ka samu ribobi da yawa. Wancan an yi yawa, ina ne inda hankalin mutane bai kai ba? Ai ko turawa masu ƙere-ƙere tunani suke, Me za mu yi ya amfanar da mutum? Me ake da buƙata? Me ake da buƙata? Me ake da buƙata? To haka yaƙin rayuwa yake gaba ɗaya, haka asalin abin yake. Khalid bin Walid yana kallon ina ne zai samu. Ai bayan ya musulunta an tambaye shi, bayan ya musulunta an tambaye shi, kafin ya musulunta waye fi burge shi a duniya? Ya ce Annabi Muhammadu. Ya ce tun kafin ya musulunta Annabi Muhammadu yana burge shi. Ka ce me dalili? Ya ce saboda Annabi ya iya tsara yaƙi, shi kuma mayaƙi ne. Ka san wanda ya iya abu shi yake kallon gwani. Bari mai wa yara 'yan zamani yare bal. A yanzu ka kula, duk lokacin da za a ce za a yi wani gagarumin karawa, to 'yan wasan ana ɗauko musu tsofaffin wasannin waɗancan, sai a sa musu su kalla waye ya fi zarto, waye lakara, sai ba da maki, sai sun li waye maciyin, waye magudin, waye mai ba da fasin, kowanne sai a sa masa maki ɗinsa, sai a hana su sakewa, a hana su sakat. To haka yaƙi yake gaba ɗaya a rayuwa. Ita kuma rayuwa gaba ɗayan ta sunan ta yaƙi. Ko da makami a hannunka ko ba makami, kullum zuciyarka dinga tunanin menene nasarori. Ai abin ba tsatsuba ba ce, ba surkullu ba ne, ba rufa ido ba ne, tadbiri ne da lissafi. Saboda haka shi kaga nan da aka kalli sun tafi neman duniya, kuma duk lokaci a nan ma karatun yana nuna duk lokacin da musulmai suka dukufa a duniya kawai suke hari, to an karya su. Wani zai zo ya ba su duniyan ne kawai don ya raba kansu. Wannan kuma sai ka koma cikin Suratul Namli, Annabi Suleiman alayhi salam da zai tura wa ainihin Balkisu bayan Alhuda-huda ya je wannan ganganau ya gano ta ma. Ai dai aka tura wasiƙar, in ka duba, ya ayyuhal malau inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ta ji barazana, su ce a to yanzu abin da za a yi, a kirawo yan fada, sojoji masu ba da shawara, yaya kuka yi makon duka da tan amran hatta ta sha duna ya laji haka ta faɗa. Sai da nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid wal amru ilayki. Ai mu mafi ƙarfin kowa, ma abota yaƙi ne, ma abota ƙarfi ne, amma dai yanzu me kika ce? Me ta yi? Dukiya ta nuna, ta ɗebo dukiya ta jarrabi Annabi Sulaimanu, ta gani idan Allah ya sa a gaba, dukiya ba za ta shiga masa hankalinsa ba, za ta iya shi ba. Idan kuma dukiya yana karɓa ya zo hannu, yana karɓa ya zo hannu. Da aka zo a taƙaice dai abin da muke so mu kawo, saboda wannan tafsiri ba littafi ne a hannunmu na tafsiri ba, har ga Allah. Sai atumiduna ni bi malin, shin yanzu ni za ku nuna wa kuɗi? Atumiduna ni, ni za ku yi wa madadi? Me madadi? Ƙari. Yanzu ni kuɗi za ku, kamar ni Sulaimanu, rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Irin fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukhan haythu asab والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. أتمدونني بمال؟ Baba sura ɗaya bace, selecting ne. Atumiduna ni bi malin, ni kamar ni za nuna kuɗi. Fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafarhuna. Ku kuke ganin kuɗi, ko ba ma da su. Wala na'tiyannahum bi junudin, kuma ta shirya za mu zo musu da rundunoni la qibala, ba wanda ya sai gaba da gaba da mu. Saboda haka ita ma dama ta ce innal muluka idza dakalu qaryatan afsaduha wajalu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yafalun. Saboda haka ala ayi halin, duk lokacin da musulmi masoyin Allah, masoyin manzan Allah yake rubdugun komai, na zauna da wani, mun samu kuɗi kaza, an yi mana abu na dukiya kaza, iyaka begenka, muradinka kuɗi, masu kuɗi, masu mulki, ba addinin ba, to sunanka karyayye, sai an karya ka. Allah ya kiyaye mu, Allah ya raba mu da musiba. Minkum man yuridu dunya, minkum man yuridu al-akhirah, thumma sarafakum, ya juyaku anhum, daga barin su, ko zama bayan baya, liyabtaliyakum. Amma dai wala qad afa ankum, kun yi mun yi muku ɗaya da ɗaya, kun saba annabi, mu ma mun kare da ku, amma an yabe muku, a dawo a sake sabon lale, sabon an yafe musu. Wala qad afa, yanzu wato kaman ka ce kwa kuma saba annabi, Kuna sake saba masa haka zan juya baya. Wala qad afa ankum da yanzu ko yawa an muku afuwa.
والله ذو فضل على المؤمنين.
Ai Allah ai na Mu'mine ne, ai kuna ne, ku yi haƙuri, ai abu ya wuce. Ai kamar dan wasa yana wasa ne ba faɗa ba. Wato dai an da kun saba annabi an ragargaje ku, to amma dai ai kuna wani. Amma dai yanzu duk mai tunani mai hankali ai bai sake saba annabi ba. Ai kaga nan da Allah ya ce mu'mine nasa ne. Allah ya ce an muku afuwa ya mu'mine na, ya mu'mine na, ku zo, ku zo, ku zo. Dama ai gani muku za ku yi juya baya ga masoyina, ni kuma ba na ɗaga ƙafa, in ji Allah. Amma fa ku tuna, bari mu ɗan zungure ku. Kun tuna kuwa? Kun tuna yadda aka yi? Ina fa ganin ku, in ji Allah. Ya ma aka yi?
إذ تسعدون.
Lokacin da kuka yi hawa kudu, ko burki ko waige ba ku yi, tusiduna, kuna hawa, hawa ne. Kowa ya ga kayan yaƙin yana kafa mai da haka mai yana zo da sabai. Kun tuna izu tusiduna, kuke hawa.
ولا تلوون على أحد.
Wallahi ko karkacewa Dan adam da gudu ya yi. Kaga dan adam ya ga wuya, wai ba waje yana cewa ko ya ce garin su da nisa ba riƙe shi ya kubuce ba ko. Wala taluna, ko waige juyawa tar kuke da gudun tsiya, kun ga wuta. Ala ahadin, gudu hana kaya, ba kwa waigen ko ɗaya. Ya ka alga wata malam, ai in wuya ce wuya, ai ba a tuna da dan uwa. Sai dai bayan ana da ce wai na wane a da, me yasa a can baka tsaya ina wanan ba? In daga ce kana son sa da kaga wuya, me yasa baka tsaya a filin ka ce ina wane ba? Wai su wane sun sha kuwa, ina su wane? Eh, to an tsira kenan. Ala ahadin war rasulu, amma rasulullahi bai gudu ba.
صلى الله عليه وسلم.
Annabi yana tsaye, sai wasu kalli daga sabbai kaɗan. War rasulu yad'ukum, annabi ne yake cewa ina ilayya, ilayya ibadallah, ku dawo, ku dawo, ina nan fa, ban fa tafi ba, ina nan.
صلى الله
Annabi bai gudu ba wallahi, yana tsaye. An ce daga ƙarshe ne ma Abbasu ya zo ya kama linzamin akalar taguwar manzo Allah, yana ina ma'abota ainihin Badar, Badar, ina sahabban kaza, ina sahabban kaza, ku dawo. Wa rasulu yad'ukum fi ukhrakum, yana can ku kun gudu, annabi yana ɗaya gurin da kuka bar shi. Fa asabakum ghamman bi ghammin, damuwa an karya ku. Ka san da suka gudo ma kin shigowa Madina suka yi. Mutum sai ya to a guje ya tsira, ya zo dab da zai shiga Madina, to kuma a shiga kuma ai mana dariya. Eh, a ka shiga kai da kai shirin yaƙi, ka sa janjami, ka sa kwalkwali, ka sa silke, ka ɗau kwari da baka da gariyo da adda, ka ɗau mashi, kuma yanzu a ganka ka dawo gari santarantar, gurin wa za ka? Ka shiga gari ana daga ina? Daga gudu. To shine ba za ku ga man bigan nan ga saba manzo Allah, ga kuma kun yi farawo din za ku kada, kuma gashi kun shiga cikin damuwa. Na'am.
لكي لا تحزنوا على ما فاتكم.
Amma ku mayar da lamarin zuwa ga Allah, dan kada ku yi bakin ciki a bisa da abin da ya kubuce muku ko abin da ya same ku.
ولا ما أصابكم.
Ku mayar da abin zuwa ga Allah. La tafarahan bi an umin un imta wa fara bi man an'ama in aqalta wa in bulita bi shidadin wa shurur fasbir sayati kan firajun wa surur. Wato da farin ciki da ɗaya ɓangaren duk ga Allah ne. Ma wato kakku yi bakin ciki a bisa abin da ya kubuce muku na ganimar da baku samu ba, ko ragargaza kun da aka yi, ko kuma wato abin da kuka samu na ganimomi din.
والله خبير بما تعملون.
Allah masani ne da abin da duk kuke aikatawa.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة.
Daga nan kuma Allah sai ya muku abuwa, ya saka muku da ainihin min ba'dil gammi, bayan bakin cikin, amanatan, zaman lafiya da kwanciyar hankali da aminci. Nu'asan, har ma gyangyaɗi ne ya ɗauke kuma yanzu bayan an gama yaƙin kuma ga tsoro, amma kuma saboda farin ciki an tsoro ya tafi, har bacci ake. Ka san tsoro ai hana bacci ne, amma ga shi har bacci kuma yanzu bayan da an shiga cikin firgici, ga shi hana da bacci ake. Duk wanda ya ga ya je ya kwanta yana sharar bacci, ai kalansa kwance kuwa. Eh, yanzu mutumin da ya je inda ya ji harbi, an kwana ana harbi fa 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 fa, kwana dukan ƙofar gidansa, ko ya ji kwano ana tafiya a sama, kamar bacci zai yi? Ina, ai ba zai yiwu ba. Saboda haka amma gashi hankali ya kwanta, in ji Allah, har ma bacci yana ɗauke wasu daga cikin ku.
وطائفة قد أهمتهم أنفسهم.
Amma wasu kuma munafukai su Abdullahi dan Ubayy dan Salulu, ahammaduhum anfusuhum, zuciyarsu ta ba su himma, sun Zabura cikin munafunci.
ويظنون بالله غير الحق.
Ba wau anawa. Ba wau anawa.
يظنون.
Yawa, ba wau. Yazunnuna billahi, suna mugun zato ga Allah. Husnul zanni billahi shine kyakkyawar ɗabi'a. Suna mugun zato ga Allah, suna ganin za su hallaka ne a bagen yaƙi.
غير الحق.
Ba zato na gaskiya ba.
ظن الجاهلية.
Zato na jahilci. Abinda munafikan suke faɗa.
يقولون هل لنا من الأمر من شيء.
Ya ai ba mu da wani ƙarfi, kuma ba mu da wani matsayi a gurin Allah. Wai bin annabi ba nasara ba ce. Ba mu da wani matsayi a gurin Allah. Allah na min al'amri min shay'in, ina wani muke da ƙarfi? Ai ba mu da wani ƙarfi, kuma shi kenan an karya mu. Amma wasu so suke su yi ridda su kafirce. To in awai an kashe kasin ta suka yi ma an kashe annaba gurin da annabi ya faɗa wannan rami inda aka yi masa rauni, sallallahu alaihi wasallam. To shikenan wasu suka ce za su yi ridda ma, suna mummunan zato kuma.
قل إن الأمر كله لله.
Ya musu ya Rasulullah, duk al'amari gaba ɗaya na Allah ne.
يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك.
Munafukai dai suna ɓoye munafunci a zuciyarsu ne, irin abin da ba za su bayyana ma ba ya Rasulullah, Allah ya san su.
يقولون لو كان لنا من الأمر شيء
Munafukai suna cewa ai da muna da ƙarfi, da muna da wata daraja a gurin Allah, da addinin ma gaske ne, da ba a kakkashe wasu sahabban a nan ba.
ما قتلنا هاهنا.
Ai da wasu ba musu kasan sai da aka yi sahabbai 70 shahada. Suna munafunci, suna yi da addinin gaskiya ne da za a ba da nasara kan mu a nan. Abin da ake kira musulmi, kada dan kana musulmi kana imani, dan wani waƙiya ya same ka na rashin jin daɗi, wani zai ce to ai abin ne ba gaskiya ba, shi za ka samu nasara akan ka. Ba haka ba ne.
Gaskiya.
Ba haka ba ne. Ina fata fahimta. Kan sanan ta masa ko musuluncin ne ko imani ya ja masa a Allah, kuma kana da gaskiya kuma a samu nasaranka. Ina fata an fahimci karatu na wannan karatu ne mai tsada a yau da gobe da har abada. Karatu ne mai tsada. So abinda munafikai suna ce suke cewa da suna da wani al'amari mai ƙarfi a gurin Allah, ma na hahuna, ai da mun fi ƙarfin a sa mana shahada a nan, da ba a kashe ƴan uwanmu ba. Allah ce ba haka ba ne, akwai dalili. Duk abin da Allah ya akwai hikima. Allah ya ce da manzo Allah:
قل لو كنتم في بيوتكم.
Munafukan gaya musu, wallahi ko a cikin gidajen ku kuka kasance ba ku zo fagen yaƙin ba,
لبرز الذين كتب عليهم القتل.
Wanda aka hukunta za a kashe sun sai sun fito, ko da ha maza ha mata, in ajali ya kira, ko baka shirya ba sai ka je gurin. In ji ajali ya kira, ko ba yaƙi, wallahi in dai an rubuta za ku mutu a fagen gurin, sai kun je gurin kun mutu. Sai a turo zaki ma ya kashe ku, ko tsawa, ko ƙasa ta juya da ku, ko wani kai kashe mutum ma wani abu ne, astaghfirullah, a gurin Allah. Da ruwan sama sai a kashe mutum, kai da numfashi sai a kashe mutum, da iskar da zaka shaka sai a kashe mutum. Allah sai kun zo gurin. Labarazal ladina kutiba alaihimul qatlu, sai waɗanda aka rubuta musu mutuwa sai sun fito, ila mabaji mai zuwa makwantansu, sai sun je makwantansu, makwantai inda suka ba da suka mutu.
وليبتلي الله ما في صدوركم.
Allah ya haka dan ya jarraba abin da ke cikin kirazanku.
وليمحص ما في قلوبكم.
Kuma dan ya rairaye abin da ke cikin zukatanku.
والله عليم بذات الصدور.
Allah masani ne da abin da ke cikin kirazza, sudur, ƙirji kenan da yawa.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان.
Waɗanda suka gudu a fagen yaƙi, musamman munafukai, ranar haɗuwar musulmai da kafirai, jama'a biyu kenan.
نعم. إنما استزلهم الشيطان.
Wallahi shaiɗan ne ya zamar da su, suka zame.
ببعض ما كسبوا.
Saboda dalilin zunubansu sak aka jefa musu shakku. Daman zunubi shi ke kawo shakku ya yawa a cikin zuciya.
ولقد عفى الله عنهم.
Amma su musulmai waɗanda wahala ta sa su gudu suka bar annabi, su Allah ya musu afuwa, amma munafukai kan ba afuwa.
إن الله غفور حليم.
Hakika Allah mai gafara ne kuma mai haƙuri ne. To Allah zai sake kiran mu'minai a nan gaba, za mu tashi a nan, za mu tashi nan gaba. Ya yi wallazi na amanu ɗin nan ko a nan za mu tashi. Dama akan ya yi wallazi na amanu muka taso. Abinda muka karanta daidai, Allah ba mu ladansa. Kuma masu bibiya su sani ba wai littafin tafsiri ne a nan ba, kullum muna faɗan wannan ne. Ba littafi ne tafsiri a nan mu ba, a hanmu dai Waɗanda muke irin waɗannan muraja'o'i na sokokin Alƙur'ani, ya zama na duk inda ka biya kana tuno me aka faɗa a gurin, me aka faɗa a gurin, me Allah yake faɗa alal aƙalli. Sauran kuma nazari, ka je ka nemi littattafan tafsirai, kai da ganin abin da malamai masana suka faɗa a kai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Ina tunjin ko baya nan? A ci gaba da yin addu'a. Wannan kujerar Hizba da suka kawo zawiya tana nan har yanzu.